Masu sauraro, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa Iran da Isra'ila sun ci gaba da musayar wuta tare da yi wa junansu taɓargaza. Shugaba Trump ya yi watsi da ƙoƙarin ƙasashen Turai na magance tashin hankalin da ake a Gabas ta Tsakiya bayan wato ganawar wasu ministocin harkokin wajen yankin da takwaransu na Iran. Wasu jigajigan adawa a Najeriya sun miƙa wa hukumar zaɓen ƙasar buƙatar yi wa sabuwar jam'iyyar su rajista.
ADA mai alaman masara, saboda yunwan da yake addabi mutanenmu, in an rarraba jam'iyyu ba za mu sami galaba ba a zaɓe mai zuwa.
Muna tafa da ƙarin bayani. Har wa yau a Najeriya, rahotanni daga garin Tozai a jihar Sokoto na cewa al'ummar garin sun tsere zuwa wasu jihohi makwabta saboda ƙaruwar matsalar tsaro.
Gaba ɗaya an ƙaurace magarin. Wasu suna cikin garin Isa, wasu sun yi Zamfara, yanzu ana cikin halin ha'ula'i. Hare-haren ya yi yawa, abun an daɗe ana yi.
Muna kuma tafa da filin Gane Mana Hanya da ya tattauna da tsohon babban dogarin marigayi Janar Sani Abacha, amma sai na fara karanto labaran duniya. Sunana Nabeela Mukhtar Uba. Kafofin yaɗa labaran Iran sun ce hare-haren Isra'ila sun sake fadawa kan cibiyar nukiliyar ta da ke birnin Isfahan. Wata sanarwa da aka wallafa a shafukan sada zumunta ta ce Isra'ila ta kai hari kan ma'ajiyar makamai masu linzami na Iran da kuma cibiyar da take harba su. Kuma a cewar ta, hakan ya yi sanadin kwamandan juyin juya halin Iran da ke kula da ɓangaren jirage marasa matuƙa. Tun farko kafafen yaɗa labaran Iran sun rawaito wani hari da Isra'ila ta kai kan wani gini a birnin Qom da ya halaka ɗan shekara 16 tare da jikkata wasu biyu. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya isa Santambul na Turkiya domin tattaunawa da wakilan ƙasashen Larabawa game da yaƙin da ƙasarsa take yi da Isra'ila. Kusan jami'an diplomasiya 40 ne daga ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Musulmi suke halartar taron a ƙarshen makon nan. A jiya Juma'a ne Mr. Araghchi ya gana da takwarorinsa na Birtaniya da Faransa da Jamus a birnin Geneva domin tattaunawa, inda kuma Trump ke cewa tattaunawar ba ta da ma'ana. Mr. Trump ya shaida wa 'yan jarida cewa Iran tana son tattaunawa da Amurka, kuma babu taimakon da Turai za ta iya yi kan hakan.
Abbas Araghchi in his final statement emphasized that Iran
A cewar wakiliyar BBC, a jawabinsa na ƙarshe a taron, ministan harkokin wajen Iran ya jaddada cewa ƙasarsa ba za ta koma teburin tattaunawa da Amurka ba har sai Isra'ila ta daina kai mata har-hare. Daraktar leƙen asirin Amurka Tulsi Gabbard a yanzu ta ce Amurka wato Iran na da wato Amurka na da bayanan sirri cewa Iran ta kai wani mataki da za ta iya kera makaman nukiliya cikin makonni idan ta so hakan.
In March, Tulsi Gabbard told a Senate committee
A cewar wakilin BBC, a cikin watan Maris ne Tulsi Gabbard ta shaidawa kwamitin Majalisar Dattawan Amurka cewa Iran ba ta kera makaman nukiliya. Kalamanta na baya-bayan nan na zuwa ne bayan da shugaba Trump ya karyata ta sau biyu, ya ce ta yi kuskure game da aniyar Iran. Iran dai ta sha nana ta cewa shirinta na nukiliya na zaman lafiya ne kuma tana da ikon ta inganta sinadarin uranium. To labaran na zuwa ne daga BBC. Tsohuwar shugabar Argentina Cristina Fernandez ta shawarci magoya bayanta da kada su taru a wajen gidanta domin kaucewa arangama da 'yan sanda. Ms. Fernandez dai na zaman hukuncin shekara 6 da kotu ta yanke mata a gidanta da ke Buenos Aires saboda samunta da laifin rashawa. An ba ta izinin fitowa kan baranda domin gaishe da magoya bayanta da suke shafe dare suna mata addu'o'i a yankin. Ms. Fernandez ta zargi gwamnatin shugaba Javier Milei da tura jami'an 'yan sanda da suka wuce kima zuwa ƙofar gidanta domin ta da zaune tsaye. Iyalan marigayi tsohon shugaban Zambia sun sanar da shirin su na jana'izar shi a Afirka ta Kudu, inda Edgar Lungu ya rasu a farkon watan nan. Akwai baraka tsakanin iyalin nasa da gwamnatin Zambia ta yanzu game da tsare-tsaren da aka tanada na jana'izarsa a ƙasarsa. An tsara cewa abokin hamayyar Mr. Lungu kuma shugaban ƙasar Zambia a yanzu shine zai tarbi gawar marigayin sannan kuma ya jagoranci masa jana'iza. Sai dai iyalin Mr. Lungu sun yi watsi da hakan. To labaran duniyar kenan. Yanzu kuma sai rahotanni. Daraktar hukumar leƙen asirin Amurka Tulsi Gabbard ta ce a halin da ake ciki a yanzu Iran za ta iya samar da makaman nukiliyarta a cikin makonni.
Idan har tana son yin hakan. Da take magana da manema labarai a New Jersey, wato da yake magana da manema labarai a New Jersey, shugaba Trump ya hakikance cewa Iran na dab da kera makaman nukiliya, amma kuma Amurka ba za ta bari hakan ta kasance ba. Ga Aisha Sharif Baffa da ƙarin bayani.
A watan Maris ɗin da ya gabata ne Tulsi Gabbard ta shaidawa wani kwamiti a Majalisar Dattawan Amurka cewa Iran ba ta kera makaman nukiliya. Bayan da Mr. Trump ya ce abin da ta faɗa ba daidai ba ne, sai Ms. Gabbard ta ɗora alhakin haka akan 'yan jarida, inda ta ce sun sauya mata manufar bayanin da ta yi. Kuma a yanzu ta ce ta yi amanna Iran ɗin za ta iya kera makaman nukiliyar a cikin makonni. Shugaba Trump da ya hakikance cewa Iran ta tattara abubuwa da dama da za su bata damar samar da makaman nukiliya cikin makonni ko kuma watanni. Amma kuma Amurka ba za ta bari hakan ya kasance ba. A ranar Alhamis shugaban na Amurka ya ce zai yanke shawara nan da wani lokaci akan ko Amurka za ta shiga cikin hare-haren da ake kai wa Iran, inda ce yanzu zaɓi ya rage wa Iran ɗin, har ma ya bata makonni 2 kan ta cimma yarjejeniya da Amurka. A ɓangare guda kuma shugaban na Amurka ya yi watsi da yunkurin ƙasashen Turai na magance rikicin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya, sa'o'i bayan da ministocin harkokin wajen Birtaniya da Faransa da kuma Jamus suka gana da takwaransu na Iran a birnin Geneva. Mr. Trump ya shaida wa manema labarai cewa Iran tana son tattaunawa da Amurka kuma babu taimakon da Turai za ta iya yi kan hakan. To sai dai kuma a jawabinsa na ƙarshe a taron, ministan harkokin wajen Iran ɗin ya jaddada cewa ƙasarsa ba za ta koma teburin tattaunawa da Amurka ba har sai Isra'ila ta daina kai mata hare-hare. A yayin da ake ci gaba da musayar wuta tsakanin Iran da Isra'ila, a safiyar yau rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kaddamar da jerin sabbin hare-hare kan cibiyar ma'ajiyar makamai masu linzami na Iran da kuma cibiyar da take harba su. Kafar labaran Iran ta ce harin na Isra'ila ya sake fadawa kan cibiyar ma'ajiyar makaman nukiliyar ta da ke birnin Isfahan, amma kuma ba a samu asara sosai ba. To amma wani harin da Isra'ila ta kai a Iran din ya fada kan wani gini a birnin Qom da ke tsakiyar ƙasar, inda ya halaka ɗan shekara 16 tare da jikkata wasu mutum biyu. Ana ta ɓangaren ita ma Iran ɗin ta harba makamai masu linzami zuwa tsakiyar Isra'ila, inda aka jiyo ƙarar fashe-fashe a Tel Aviv.
A gaida Aisha Sharif Baffa da rahoton da ta haɗa mana. To idan muka je Najeriya, rahotanni daga garin Tozai a ƙaramar hukumar Isa a gabashin jihar Sokoto na cewa baki ɗaya al'ummar garin sun tsere zuwa jihohi makwabta saboda hararen 'yan bindiga da suka addabi yankin. Rahotanni sun bayyana cewa a 'yan kwanakin da suka gabata, 'yan bindigar sun halaka mutane da dama tare da sace wasu, ciki har da wata amarya. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Al'ummar garin Tozai dai na ci gaba da ƙauracewa garin domin tsira da rayukansu, kamar yadda wani mutumin garin ya shaida min. Mutumin, wanda bai so a bayyana sunansa ba saboda dalilai na tsaro, ya ce ko a baya-bayan nan an sace fiye da mutane 10 tare da halaka mutane akalla bakwai, wasu kuma suna kwance a asibiti.
Garin Tozai da ke ƙaramar hukumar mulkin Isa ya duk gaba ɗaya an ƙaurace magarin. Dalili kuma na hare-haren 'yan ta'adda, wasu al'umma suna cikin garin Isa, wasu sun yi Zamfara, wasu ina shaida miki wasu suna jihar Ondo, wasu suna cikin garin Akure, wasu suna Agbase, wasu suna Idare, wasu suna Owaina, wasu suna Auchi a cikin jihar Edo kenan. Wasu suna Lokoja, wasu suna Zaria, wasu ga sunan dai sun barbar a kudancin Najeriya. Sabida wallahi garin yanzu ana cikin halin ha'ula'i, hare-haren ya yi yawa, abun an daɗe ana yi, kuma wallahi mun tabbatar gwamna yana iya ƙoƙari ne, amma yanzu an cimma Tozai.
Al'ummar garin sun kuma roƙi gwamnati da samar da jami'an tsaro na dindindin a yankin domin al'umma su dawo su ci gaba da gudanar da rayuwarsu.
Akwai jami'an tsaro kamar irin misali can wajajen ba hakan ga, amma sai dai nan cikin garin gaskiya Tozai ɗin ne babu jami'an tsaro, amma suna zuwa gaskiya. In dai da yadda za a yi, muna buƙatar ya kasance an samar da jami'an tsaro na dindindin waɗanda suke cikin garin Tozai. Yanzu ke ga damana ta kama, kuma ke ga an wace gari, ke ga ba wanda zai tsaya, babu magana tsayawa a yi noma. Ke gani ko ke ko ga akwai matsala, talaka bai samu abin da ya noma ba, ke ga an ƙara shiga halin haƙula.
Bashir Altine Guyawa, shugaban rundunar adalci ta jihar Sokoto, ya ce baki ɗaya al'ummar yankin gabashin Sokoto na cikin halin ni'asu duk kuwa da ƙoƙarin da ake gani daga gwamnati da ma jami'an tsaro.
Wannan hari gaskiya ne, muna da ainihin sunayen mutanen da aka kashe, magidanta, dattijai waɗanda wannan ɗan bindiga Bello Turji ya yi hawa da kai ne ya isa gari na Tozai kuma ya kashe su. Muna da waɗanda suka kwanta asibiti. A waye garin safe jiya Waɗannan 'yan bindiga sun shiga garuruwa daga cikin gabacin Sabon Birni. Taka tsaba shi an babban gari da sauran ƙauyukan da suka ratsa. Duka inda suka ratsa babu inda ba su ɗauki 'yan mata ba, ba su ɗauki mutane suna garkuwa da su ba. Akwai garin da suka ɗauki amarya da 'yan mata amarya, yanzu haka suna garkuwa da su.
To kamar wani hali yanzu ake ciki a waɗannan garuruwan da aka sassace waɗannan mutanen?
Da gabacin Isa da gabacin Sabon Birni duka waɗannan garuruwa suna cikin hali wanda an na gudun hijira, duka mutanen garuruwan sun wace. Dama waɗanda suka tsaya wannan yankin mutane ne waɗanda babu inda za su tafiya, sun hiso mutuwa ta cin musu na inda suke. Al'ummar gabacin Sokoto an galabaita, al'ummar gabacin Shinkafi an galabaita.
Na tuntuɓi jami'in hulɗar da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Sokoto ASP Ahmad Rufa'i domin jin matakan da jami'an tsaro ke ɗauka, sai dai ya ce ba shi da cikakken bayani game da lamarin, amma da zarar an kammala tattara bayanai zai yi min ƙarin bayani. Amma har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto ban sami ƙarin bayani daga gare shi ba. Gabashin jihar Sokoto da ya hada da ƙananan hukumomin Isa da Sabon Birni na daga cikin yankunan da hare-haren 'yan bindiga ya fi kamari, inda suke sace mutane domin neman kuɗin fansa da kuma kashe wasu. Aisha Aliyu Jafar, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
A shirinmu na hantsi za ku ji yadda matsalar ta 'yan bindiga ke ci gaba da jefa jama'ar wasu garuruwan Katsina cikin zaman ɗarɗar. Har yanzu muna Najeriya kan batun siyasa. Wasu jagororin jam'iyyun hamayya a ƙasar a ƙarƙashin wata inuwar haɗaka mai suna Nigeria National Coalition Group NNCG sun bayyana shirin kafa sabuwar jam'iyya mai suna All Democratic Alliance ADA. 'Yan adawar dai na sa ran jam'iyyar idan an mata rajista za ta fafata a zaɓe mai zuwa. Gamayyar jam'iyyun adawar na NNCG sun mika takardar neman rajista ga INEC a hukumance, kamar yadda za a ji a rahoton Zubairu Ahmad.
Game da jam'iyyun adawar dai da suka kumshi fitattun 'yan siyasar Najeriya da suka hada da tsohon mataimakin shugaban Najeriya kuma wanda ya taba tsayawa takarar shugaban kasa a jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar, da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i, da Dr. Umar Ardo, da tsohon gwamnan jihar Rivers Rotimi Amaechi, da kuma tsohon shugaban majalisar dattawan Najeriya Sanata David Mark sun aikewa hukumar zaɓe ta Najeriya INEC wasiƙar neman yau sabuwar jam'iyyar ta ADA rijista a jiya. Sai dai kuma duk da wannan sanarwa, har kawo yanzu tsohon ɗan takarar jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar bai fito fili ya bayyana fita daga jam'iyyarsa asali ba. Dr. Umar Ardo shine sakataren kwamitin da aka kafa wanda ya samar da wannan sabuwar jam'iyya.
ADA All Democratic Alliance kuma mai alamar masara, saboda yunwan da yake addabi mutanenmu dole ne a yi harkan noma, harkan abinci, kuma arewa na cikin wahala. Babban abin da zan gaya ma shine, ka san akwai abin da ake kira National Opposition Coalition Group, wato 'yan adawa wanda ya haɗe da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku da Peter Obi da Tambuwal da Aregbesola, ga sunan dai barjak a cike. Su ɗin ne suka yi setting committee na rijistarin jam'iyya. Tsohon gwamnan Rivers shine chairman namu Rotimi Amaechi, kuma ni ne secretary na wannan kwamiti din, kuma shugabanmu na coalition din Senate President David Mark ya ba da umarni mu yi applying a INEC, sannan mu gaya wa duniya mu yi applying. Mun gane kan cewa in an rarraba jam'iyyu ba za mu sami a galaba ba a zaɓe mai zuwa.
Kazalika jam'iyyar da suka yi wa take da adalci ga kowa, a cewar gamayyar 'yan hamayyar, za ta taka rawar a zo a gani a manyan zaɓukan shekarar 2027 masu zuwa. Na tambayi sakataren kwamitin sabuwar jam'iyyar ta ADA Dr. Umar Ardo, shin ba su da wata fargaba game da ɗorewarta?
Manufofinmu sun bambanta gaba ɗaya da wancan tsoffin jam'iyyoyin nan. Saboda mu manufofinmu manufofi ne na kare al'umma, ba wai na son kai ba. Ƙasar nan ta sami zaman lafiya, ta sami lumana, sannan kuma mu ga tattalin arzikin ƙasar nan ya bunƙasa. In mun bari Tinubu ya yi shekara 8, arewa kan sai dai wani gari, sai dai wani, amma ba arewa ba. Ka duba a cewa an ɗauko triliyon 15 a yi a hanya wanda babu arewa ciki ko ɗaya. A ce wai an ba da $2.6 billion saboda a yi factory na auduga kuma a kudu. Ina ne auduga ake neman auduga a kudu? Sannan wai a ce an yi dam na noma guda bakwai a ƙasar nan, guda shida duka A ƙasar Yorubawa, ina matsayin Arewa?
Rigingimun cikin gida dai babbar matsala ce da dukkan manyan jam'iyyun siyasa a Najeriya suke fama da ita, wadda ake dangantawa da rashin adalcin da ake zargin jam'iyya ko wasu manyan 'ya'yanta na yi wa ƙanana kashin dankali. Wannan ne ma yasa jam'iyyun da ke fama da matsalar shugabanci, ciki har da SDP da Labour da NPP da kuma jam'iyyar PDP. Sai dai a yanzu game da 'yan jam'iyyar adawar da suka fito da wannan sabuwar tafiya na cewa suna ƙoƙarin barin gidansu ne na asali domin kaucewa hakan. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To a Najeriya da kuma Jamhuriyar Nijar yanzu ƙarfe 7 saura kwata. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbchausa.com. Ɗaya cikin labaran da muka wallafa a shafinmu na intanet bbchausa.com na cewa me yasa Kannywood suka rage sanya waƙoƙi a fina-finan Hausa. Za ku iya zuwa ku samu ƙarin bayani tare da karanta wasu labaran da ke kan shafin. Yanzu kuma sai filin gane mana hanya. Tsohon babban dogarin marigayi Sani Abacha ya bayyana damuwa akan lalacewar al'amura a Najeriya ƙarƙashin mulkin dimokuraɗiyya, musamman idan an kwatanta da zamanin mulkin soji. Manjo Hamza Almustapha mai ritaya ya ce tarihi da abubuwan da ya shaida a zamanin sojoji har komawa ga tsarin dimokuraɗiyya na alakanta rikicewar al'amura da ƙazancewar tsaro kan raunin shugabanci da rashin iya alkinta arzikin man fetur. Ya yi zargin cewa ana amfani da wasu tsirarin mutane domin a rusa Najeriya, yayin da 'yan ƙasar ke kukan cewa jiya ta fi yau. Yayin zantawa da abokiyar aiki na Umaima Sani Abdulmumin a filin gane mini hanya, Manjo Al-Mustapha ya soma ne da tsokaci kan dimokuraɗiyya yanzu haka a Najeriya.
Samun demokradiyya abu ne na ci gaba, amma kuma muzantawa ƙasa da mulki mara ma'ana da amfani da demokuraɗiyyan, wannan ba ƙaramin ci baya ba ne. Duba yadda Najeriya take a wancan lokacin da yadda Najeriya take a yau, daga tsaronta, daga tattalin arzikinta, daga zamantakewa na mutane, daga fahimta da kuma girmama alƙabilu da addinai da fahimtar juna, ya duk ga wannan babu, duk akwai gurɓata a ciki. Da darajar Najeriya idan duniya duk kin ga ya lalace, da kuma makomar matasa ya lalace, iliminmu ya lalace, arzikinmu haka gashi nan ya zama abin shirme. Kuma ƙasashe za ki ga ƙungiyoyi na duniya da yawa suna shigowa suna yin abin da suke so a Najeriya, wanda ƙananan ƙasashe a Afirka ba za su taɓa bari a yi ba. An samu demokradiyya, amma kuma doka da tsari da hankali da fahimtar yadda ake mulki babu shi. To wannan shine koma baya mai ƙarfin gaske.
Ci gaban fa kuma?
Ci gaban kawai cewa mun samu demokradiyya suna tun daga wancan lokacin zuwa yau. In kika ɗora abu a skeli tsakani da Allah, kin san akwai abin tsoro da yawa. Yanzu ba wanda ya isa ya ce zai tashi daga farkon ƙarshen Najeriya, daga kudu ko daga yamma, ya ce zai dire ɗaya gurin ya ce zai kai lafiya a mota. Ba wanda yake ganin cewa yau yana da lantarki da zai iya zuwa yi wata masana'anta ko mun kankanta ta sai ya ce zai ci riba da lantarkin ƙasa. Babu ma wutar. Kuma kuɗin da aka ƙara na haraji akan duk wani abu da mutum yake a Najeriya, haraji kaɗai ya isa mutum. Ka gwammace ka je ƙasar da tafi kowace talauci a Afirka akan ka zo ka zauna a Najeriya, in sana'a za ka yi ka ci riba. Wannan ba ƙaramin koma baya.
Sau da dama ka yi takara amma baka kai labari ba.
Haka ne.
Kana da niyyar sake takara?
Insha Allah. Takarar da na yi a baya na yi gwaji ne, amma yanzu shi yasa muke maganganu da waɗansu ƙasashe manya. Maganganu da muke da wannan ƙasashe manya shine su sa ido a Najeriya a gani, don saboda kafin a yi zaɓe ake rubuta sakamako. Mutane da suke zuwa suke zaɓe ɓata lokacinsu suke, ba a kirgawa. Rubuta zaɓe ake kafin ma a yi shi, kamar yadda ake ƙoƙarin yin shi a yanzu haka mu mun sani.
Waɗannan ba zarge-zarge kake?
Babu zargi, ina maganan kishin Najeriya da san Najeriya da san demokaradiyya ta ɗore. Mu irinmu mun damu da ci gaban ƙasar nan da kuma me zai zo faru a ƙasar nan. Mun damu da sanin menene matsayin Najeriya a ƙasar Afirka. Saboda haka duk abin da ya gurɓata nan shi yake gurɓata sauran.
To yanzu ka ce za ka yi takara. Za ka shiga gwamnati ne ko haɗaka za ka yi?
A ni wannan ba ruwana da haɗaka.
Me yasa?
Saboda akwai abin da na sani, akwai abin da na gani. Inda na ga irin abubuwa da aƙidu irin namu ne, ba sai an gaya min ba, a guji zane. Amma an aƙida ta saba irin tamu, to ba na so na yi abin da za mu zo a ce abu kaza ya haifu a ƙasa, amma da hannuna a ciki. Ban son haka.
Daga abin da nake gani, daga abin da nake, ba ni kaɗai ba ne, akwai masu kishin Najeriya nan miliyoyinsu suna nan, za ku gani ɗan lokaci kaɗan za ku fahimta.
Ana zargin cewa jam'iyyar APC na amfani da wasu mutane wajen raunana 'yan adawa. Wani zai ce waɗannan maganganun da kake cewa ba za ka yi haɗaka ba, anya ba so ake kai ma a yi amfani da kai ba?
Allah na tuba. Na ɗaya, ban ga mutumin ba a Najeriya da zai ce akwai abin da aka yi na cutar Najeriya ko mun kankantarsa da ni a ciki. Ɗaya kenan. Ban ga wanda zai ce yana da kuɗi ko dukiyar da za ta ja hankali na na yi wani abu na son kai ba akan son kuɗin. Ban ga mutumin ba, ban ga kuɗin ba, ban ga gwamnatin ba.
Ana kawo maka tayi kenan ba ka karɓa?
Tayi wannan ana tayi kullum. Inda kun buɗe idon ku da kuna ganin abu da yawa.
Gwamnatin APC ta ƙoƙarin zawarcin ka?
Ni ban ce ba, amma dai tayi ko ta ina ki bincika za ki gani, za ki ga abu ne da ake a kulliyomin.
Yanzu kana jam'iyyar SDP. Kana ganin tafiyar ka za ta yi daidai ganin cewa yanzu a wannan jam'iyyar akwai su 'yan Rufa'i, kana ga tafiyar za ta yi daɗi?
Da ƙarfin Allah za ta yi. 'Yan Rufa'i shi ba ɗan Najeriya ba ne. 'Yan Rufa'i ɗan uwanmu ne ko? 'Yan Rufa'i is a brother.
Idan har aka yi ƙoƙari aka shawo kanka aka ce ka yadda da wannan haɗakar, za ka iya janye wa irin su Atiku Abubakar a zaɓen shekarar 2027?
Ba na jin ma za a yi wannan haɗakar da ita inda muna ciki. Ba ma za a yi ba, so ba dalilin tambayar.
Kana ganin akwai wanda zai iya ja da Tinubu a shekara ta 2027?
Da yawa sosai ma.
Matsalar 'yan bindiga sai ta kwacen waya duka dai a Najeriya, kuma dangane da haka ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya a cikin 'yan watannin nan matsalar ƙwace waya tana neman zaman ruwan dare a cikin jihohin arewacin ƙasar, inda a wasu lokutan waɗanda basu ji basu gani ba kan rasa rayukansu. Tuni dai wasu hukumomin jihohin arewacin ƙasar suka fara bayani kan matsalar.
Kafin babbar sallah da kuma bayan an gabatar da babbar sallah, sai wannan faɗace-faɗacen daba, ƙwacen waya da makami ya dawo a waɗansu unguwanni da ke ƙwaryar birnin Kano.
Akwai yanayin tsaro da wasu abubuwa da suka nema su dawo da wasu salo, musamman na yanayin ƙwacen waya da kuma irin fashi da makami wanda mutane za su tara mutum ko mata su anshi jakunkunan su ko kuma wasu abubuwa.
Waɗanne matakai ne ya kamata mutane su ɗauka domin kaucewa faɗawa hannun masu ƙwace waya? Menene hukumomi ya kamata su yi domin magance matsalar? Waɗannan na cikin batutuwan da za mu tattauna a filin ra'ayi riga na wannan mako.
Domin shiga shirin da zai zo muku da maraicen yau Juma'a, sai ku aiko mana da sakonninku a hausa@bbc.co.uk ko ta shafukanmu na sada zumunta. Yanzu ƙarfe 7 saura minti 16 a Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 6 kenan agogon GMT da Ghana. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbchausa.com. Gaba a cikin shirin zamu ji martanin hukumar zaɓen Najeriya ga masu zarginta da yi masa cikas a ƙoƙarin yin haɗaka don ƙalubalantar shugaba Tinubu a zaɓen 2027. Kafin nan bari mu je jamhuriyar Nijar, inda a jiya Alhamis ne aka buɗe wani taron yini biyu na ƙawancen ƙasashen AES da suka hada da Mali da Nijar da Burkina Faso don toshe hanyoyin da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ke samun kuɗin shiga da suke amfani da shi wajen gudanar da ayyukansu. Taron, wanda ke gudana a Yamai, babban birnin jamhuriyar ta Nijar, ya samu halartar alkalai da jami'an tsaro da sauran ƙwararru a fannoni daban-daban. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Cibiyar da ke samar da bayanai ta ƙasa CENTIF ce ta shirya wannan taro tare da haɗin gwiwar hukumomin shari'ar ƙasar da zumar lalubo hanyoyin daƙile ayyukan da ke yin tasiri wajen ƙarfafa ƙungiyoyin 'yan bindiga da rura wutar rikicin ta'addanci, musamman a cikin ƙasashen yankin Sahel na AES. Muhammadu Haruna shine shugaban cibiyar ta CENTIF, ya ma mahalarta taron bayani yana cewa.
De la qualité de la coopération entre toutes les structures chargées de la lutte contre le blanchiment.
Ya ce ingancin haɗin gwiwa tsakanin duka cibiyoyin da ke da alhakin yaƙi da halatta kuɗin haram a Nijar zai danganta da sakamako da kuma nasarar da za a samu a wannan yaƙi. Ya ce don haka ya dace ku zage dantse don samar da haɗin gwiwa mai inganci. Mamman Sani Usaini Jibaje, alkali kuma ƙwararre a sha'anin doka, ya ƙara da mana bayani kan wannan taro da burin da ake son cimma.
A ba manya-manyan jami'ai masu tuhumar laihi da masu binciken laihi da masu yanke shari'a.
Bisa wannan fannoni da muka zance, horo ne don a zazaho wannan dokoki a yi amfani da su, saboda abubuwan yanzu na harkar ta'addanci sai karuwa suke, kuma kuɗin haram halau ba su bar shigowa cikin ƙasa ba, tunda su masu wannan mugayen aiki su ma dabarun su dubu ne, sun san duk yadda za su yi su kewaye doka. Kenan dole ne jami'an tsaro da jami'an shari'a da jami'an bincike lokaci-lokaci a riƙa tara su don su tantamna menene matsalolin da ya hana aikin ya je daidai, kuma ya ya kamata a yi a shawo kan shi.
Ta hakan ne kuma Mamman Sani Usaini Jibaje ya ce ba wani sabon abu bane a Nijar, dama an tanadi dokokin yaƙi da waɗannan.